Assalamu alaikum mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, faka-faka za mu tsunduma da kai cikin labaran namu. Kamar yadda ka sani, wannan tasha tamu tana sambaɗo maka labarai ne na dandalin fagen wasan ƙwallon ƙafa, inda ya haɗa da labarai a Premier League, La Liga, Saudi Pro League, Copa America, kai har ma da maganar cinikayyar 'yan wasa da kuma sharhi game da wasanni da 'yan wasan. Yau ma kamar kullum mun zo maka da labaran da ɗumi-ɗumin nasu. Wanda a cikin labaran namu na yau, mai sauraro, za ka cewa mun zo maka da labari na zafafa da kuma manya-manyan transfer da ya wakana. Sannan kuma da a cikin labarin namu za ka ji an zo maka da sharhi na maganar Ballon d'Or, wani ɗan wasa ne za a ba Ballon d'Or a wannan shekara. Sannan mai sauraro, shin ko ka san cewa akwai kulob ɗin da su ne suka fi kowanne kashe kuɗi a bazarar cinikayyar 'yan wasa, ma'ana a season ɗaya na cinikayya suka kashe wasu maƙudan kuɗi wanda har yanzu ba a samu wani ƙungiya da ta kashe su ba? Ya kai mai sauraro, ka sani ƙungiyar Chelsea ita ce ƙungiyar da har yanzu babu wata ƙungiya da ta kai su kashe kuɗi a bazarar wasa guda ɗaya. Za ka ji cewa wannan ƙungiya ta Chelsea ta kashe kuɗi euro ɗaya har euro biliyan 4.18 a bazara guda ɗaya. Tun daga lokacin Roman Abramovich zuwa Todd Boehly, Chelsea sun zuba kuɗi sosai wajen siyan manya-manyan 'yan wasa, musamman a shekarun baya-bayan da suka gabata. Ƙungiya mai biye mata baya ita ce ƙungiyar Man City, wanda wannan ƙungiya sun kashe kuɗi euro ɗaya har euro biliyan 3.23 a shekarar Sheikh Mansour. Sun canza kulob ɗin gaba ɗaya, sun kawo manyan fitattun 'yan wasa kamar su Haaland, De Bruyne da Rodri. Ƙungiya ta uku ita ce ƙungiyar Juventus, wadda ta kashe kuɗi euro biliyan 3.18. Duk da suna a Serie A, tabbas Juventus sun kashe kuɗi sosai, musamman a manyan deals irin su Cristiano Ronaldo da kuma Vlahovic. Sai ƙungiya ta huɗu, wato ƙungiyar Man United, inda ta kashe kuɗi euro biliyan 3.02. United sun kashe kuɗi mai yawa a Pogba, Antony, Maguire da kuma wasu. Duk da sakamakon wannan ciyayya tabbas bai dace ba, wato kuɗin da aka kashe a wannan sayayya bai dace a kashe su ba. Ƙungiya ta gaba ita ce ƙungiyar Real Madrid, wadda ta kashe kuɗi euro biliyan 2.9. Duk da suna da ɗan hankali wajen kashe kuɗi, Real sun yi manyan transfer irin su Cristiano Ronaldo, Bale, Hazard. Ya kai mai sauraro, wannan su ne top 5 na ƙungiyoyin da suka fi kowane ƙungiya kashe kuɗi a bazarar cinikayyar 'yan wasa. Labarinmu na gaba, mai sauraro, za ka cewa ɗan wasa ɗan Ndoye, ɗan asalin Switzerland mai shekaru 23, ya kammala yarjejeniya daga Bologna zuwa Nottingham Forest a kan kuɗi euro miliyan 40 da kuma add-on. An shirya ya tashi zuwa Ingila cikin awanni 24 masu zuwa domin ya je a yi masa medical, wato gwajin lafiya, kafin sannan daga baya ya zo ya rantaba kwantaragi. Wannan signing ɗin na zuwa ne bayan Elanga ya bar kulob ɗin, kuma shugaban kulob ɗin Marinakis yana son kawo babban ɗan wasan da zai maye wannan gurbin. Ndoye, wanda ya fice a Euro 2024 tare da Switzerland, yana da sauri kuma ya iya dribbling. Wannan tabbas zai ƙara kuzari a gefen Nottingham Forest. Shahararren ɗan wasan nan na ƙungiyar Real Madrid, wato Raul Asensio, yanzu ta tabbata a hukumance ya zama cikakken ɗan wasan farko a ƙungiyar Real Madrid bayan kakar da ya yi ta nuna ƙwazo da bajinta a Castilla. Yanzu dai ya hau main team. Tambaya ita ce, shin wane namba kuke ganin za a ba wannan ɗan wasa? Kamar yadda kuka sani, mafi yawanci sababbin 'yan wasa idan sun shigo ƙungiya ana fara musu ne daga lamba ta 30. Ya danganta da kuma matsayin ɗan wasa, ana iya bashi mai 20 da 'yan kai. Amma dai za mu zira ido mu ga wata namba za a goya wannan ɗan wasa. Ɗan wasa Benjamin Sesko, ɗan asalin Slovenia mai shekaru 21, yanzu yana cikin lokaci na tunanin yanke shawarar wani mataki ya kamata ya ɗauka, inda za ka ji cewa ƙungiyar Newcastle sun nuna shirinsu na biyan kuɗin da ake nema, kuma suna gabatar masa da project ɗinsu, ma'ana suna masa bayanin irin aikin da zai zo ya wannan a team ɗin, wato dai a shirye suke da zuwansa. Inda kuma a daga ɗaya ɓarin za ka ji cewa ƙungiyar Manchester United su ma sun kira cikin wasu awanni da suka gudana domin tambayar ɗan wasan su ji wani sharuɗa yake so a gindaya masa, yake so ya gindaya game da in yana buƙatar zuwa ƙungiyar. To dai mai sauraro, ga Man United ga kuma Newcastle, ko ina ne za su samu damar ɗaukar wannan ɗan wasa, za mu zuba ido mu gani. Shin mai sauraro, ko ka san cewa nan da kwana 10 za a fitar da jadawalin 'yan wasa wanda a cikinsu ne ake sa ran za a zaɓi wanda za a ba gwarzon shekara, wato ɗan wasan da za a ba Ballon d'Or? Kamar yadda ka sani, a yanzu a duniyar ƙwallo da masu sharhi da masu bincike, abin da ya tabbata ɗan wasan da aka fi sa rai za a ba shine ɗan wasa Dembele, wanda ya jagoranci ƙungiyar PSG zuwa Champions League da kuma Ligue 1, kuma ya kammala wannan kakar wasa da ƙwalaƙwalai guda 33 da kuma assist guda 15. Ɗan wasa mai take masa baya, wato na biyu, shine ɗan wasa yaro Lamine Yamal, wanda ya nuna bajinta a kakar da ta wuce, inda ya samu kyauta Ta La Liga Under 23 Players of the Season, kuma ya ɗauko Euro 2024 Young Player, sannan kuma aka ba shi Golden Boy na 2024. Wasu masu ra'ayin suna yi masa kira da wata babbar tauraro ta ƙarshe, ma'ana dai akwai yiwuwar shi ma za a ba shi wannan Ballon d'Or ɗin. Ɗan wasa na uku da ake tunani shine ɗan wasa Raphinha, kamar yadda shi ma ya fice ya murza leda sosai yadda ya kamata a kakar da ta wuce. Shi ma an sa shi a wannan jadawalin. Inda ga kuma ɗan wasa na huɗu, Mohamed Salah daga ƙungiyar Liverpool, wanda shi wannan ɗan wasa ya samu Premier League Golden Boot kuma ya ba da mamaki inda ya zira ƙwallaye 29 da assist guda 18, kuma ya taimaka wa Liverpool sun samu title. Amma ficewar da suka yi daga Champions League shi ya rage wannan ɗan wasa capacity. Sauran 'yan wasan da ake nazarin za a iya ba su akwai Kylian Mbappe, akwai Kvaratskhelia, akwai Vitinha da kuma Pedri. Saboda ƙoƙarin da murza leda da suka taka a wannan bazarar, su ma ana tunanin za su iya dacewa da wannan kyauta ta gwarzon shekara. A nan kuma, mai sauraro, za ka ji cewa ta tabbata ƙungiyar Sunderland sun gama tattaunawa da ƙungiyar Bayer Leverkusen a kan ɗan wasa Xhaka. An amince da kuɗi Euro miliyan 20, kuma Xhaka zai rattaba hannu na kwantiragin shekara 3 har zuwa watan Yuni shekara ta 2028 kenan. Tsohon jagoran Arsenal zai tashi zuwa Ingila a yau domin yin medical kafin ya haɗu da 'yan uwansa a Black Cats. A taƙaice dai, Sunderland sun sami babban ƙwararren mai gogewa ɗan tsakiya wanda zai zo ya raba musu ƙwallo. Labari na gaba, mai sauraro, za ka ji cewa ƙungiyar Chelsea na nan cike da ƙwarin gwiwa wajen ɗauko wasu zakwakuran 'yan wasa guda biyu, wato Xavi Simons da kuma Jorrel Hato. Ɓangaren Jorrel Hato, yarjejeniya da Ajax tana tafiya cikin kyau da aminci da kuma kwanciyar hankali. Yanzu ana ganin batun signing ne kawai ake jira, shi ma lokaci ake jira yi, komai zai tabbata. Ɓangaren ɗan wasa Xavi Simons kuwa ya bayyana cewa ya fi son Chelsea ɗin, kuma tattaunawa na nan tsakanin kulob ɗin da RB Leipzig akan kuɗi da tsarin deal yadda ya kamata. Chelsea fans suna jiran double Dutch signing. To, muna nan muna jira mu ma. A nan kuma, mai sauraro, za ka ji cewa ƙungiyar Al Nassr ta Saudi Pro League da kuma ƙungiyar Chelsea wanda take a Premier League sun riga sun kammala dukkanin takardu na ciniki don kawo ɗan wasa Joao Felix zuwa Saudi Pro League. Wannan yana nufin wani sabon babban haɗin Portugal zai sake faruwa. Cristiano Ronaldo tare da ɗan wasa Joao Felix, biyu daga cikin manyan 'yan wasan Portugal na zamanin da ya gabata kuma yake tafiya yanzu tare a kulob ɗaya bayan shekaru suna wasa daban-daban, to yau sun zo sun haɗa kulob ɗaya, Al Nassr. Ɗan wasa Joao Felix yana da shekaru 25, tabbas zai kawo ƙwarewa da fasaha da iya sarrafa bal kamar yadda ya saba da salon dribbling wanda zai ƙara daɗi a gefen Al Nassr tare da Ronaldo. Zakwakurin mai ƙwarewa wajen finishing, wato sharp shooter, one chance one goal. Ɗan wasa ɗan ƙasar Argentina, wato ɗan wasa Franco Mastantuono, zai isa ƙungiyar Real Madrid mako mai zuwa domin kammala komai ya zama cikakken ɗan wasan Real Madrid a hukumance. Mastantuono yana da shekaru 17 kacal, kuma ɗan wasan River Plate ne da ake yi wa laƙabi da Gem na gaba daga Argentina. Yana zuwa kulob ɗin da suka samar da taurari irin su Vinicius Rodrygo, shi ma za a je a samar da shi kamar yadda aka samar da wannan 'yan wasa. Real Madrid suna ganin wannan yaro a matsayin zuba jari a nan gaba, yana da fasaha, hangen nesa a fili da kuma iya murza leda yadda ya kamata. Ƙungiya ta Manchester United sun fito ƙarara sun nuna cewa ba fa za su iya siyan ɗan wasa Alexander Isak daga Newcastle ba. Dalili kuwa shine farashinsa ya yi musu tsada sosai. Ƙungiyar United sun tattauna game da wannan striker ɗin ɗan ƙasar Sweden mai shekaru 25, wato Alexander Isak, amma Newcastle suna buƙatar kuɗi kusan euro miliyan 100 domin su rabu da wannan ɗan wasa. Hakan ya sa United suka ja da baya, suna mai da hankali kan wasu 'yan wasan na daban domin wannan ya musu tsada. Mai sauraro, a nan za ka ji cewa ƙungiyar Bayern Munich sun kammala yarjejeniya da Liverpool akan siyan ɗan wasa Luis Diaz akan kuɗi euro miliyan 75. Liverpool sun amince da tayin, tsarin kuɗaɗen add-on ya kammala, komai ya tabbata, kuma Luis zai rattaba hannu har kwantaraginsa na shekara 2029 a Bayern Munich. Wannan ɗan wasa zai samu izinin tashi zuwa Munich a mako mai zuwa domin a yi masa medical kafin komai da komai ya kammala. Sabon tauraro yana shigowa Allianz Arena. Bayern Munich sun sami winger mai fasaha, saurin kai hari da kuma gogewa a manyan wasanni. A nan kuma, mai sauraro, za ka ji cewa ɗan wasa Courtois, wato mai tsaron raga na ƙungiyar Real Madrid, ya yi bayani menene a cikin zuciyarsa, inda yake cewa: "Burina shine na yi ritaya a ƙungiyar Real Madrid wata rana. Wannan shine ƙungiya mafi girma da na sani a duniya, kuma tabbas a nan nake jin daɗin bal, kuma a nan zan yi ritaya." Courtois yana da shekaru 33 a yanzu haka, kuma.
Kuma ɗan asalin ƙasar Belgium ne, yana daga cikin mafiya tasirin goalkeepers a tarihin Real Madrid, kai a duniya ma baki ɗaya. Ya ci Champions League, La Liga, Copa del Rey da sauran kofuna tare da shan yabo daga fans saboda irin nasarorin da ya samu a wannan matsayi nasa na mai tsaron raga ƙungiyar Real Madrid. Kafin mu rufe labarin namu, mai sauraro, bayan dama na maka tuni da gwarzon jarumi and absolute legend, wato ɗan wasa Luka Modric, wanda yake da champion guda shida, yake da UEFA Super Cup guda biyar, yake da Spanish Super Cup guda biyar, Club World Cup guda biyar, La Liga guda huɗu, Copa del Rey guda biyu, FIFA Intercontinental Cup yake da guda ɗaya, ya samu Ballon d'Or kuma guda ɗaya, The Best FIFA Men Player. Luka Modric ya wuce matsayin ɗan wasa, ya zama alamar ƙoƙari, jagoranci da tarihi. Madridistas za su tuna da shi a matsayin babban ɗan wasa daga nan har abada. Ba za a manta da wannan ɗan wasa ba, Luka Modric.